Rahotanni daga arewa maso gabashin Najeriya na cewa dakarun sojin ƙasar sun kashe ɗaya daga cikin manyan kwamandojin ƙungiyar ta'addanci ta ISWAP mai suna Malam Bako Gwargware, wanda aka fi sani da Abu Mustapha. Majiyoyin tsaro sun bayyana cewa an kashe kwamandan ne a wani samame da sojoji suka kai kan maɓoyar 'yan ta'addan a yankin Tafkin Chadi. Rahotannin sun ce sojojin Najeriya, tare da haɗin gwiwar dakarun rundunar haɗin gwiwa ta ƙasashen yankin Tafkin Chadi, sun kai harin ne ta sama da ƙasa, inda suka tarwatsa sansanonin 'yan ta'addan. Majiyoyin tsaro sun ce Bako Gwargware yana daga cikin manyan shugabannin ISWAP, kuma mamba ne a Majalisar Shura ta ƙungiyar. An kuma san shi da taka muhimmiyar rawa wajen shirya hare-hare a yankin arewa maso gabashin Najeriya. Rahotanni sun kuma bayyana cewa shi ne ya jagoranci farmakin da mayaƙan ISWAP suka kai wa ƙungiyar Boko Haram a shekarar 2021, wanda ya kai ga mutuwar tsohon shugaban ƙungiyar Abubakar Shekau, bayan rikicin da ya ɓarke tsakanin ɓangarorin biyu. A cewar masana harkokin tsaro a yankin Tafkin Chadi, mutuwar wannan kwamandan babbar illa ce ga ƙungiyar ISWAP, domin yana daga cikin jagororin da ke tsara dabarun yaƙi da kuma hare-hare kan jami'an tsaro da fararen hula a yankin.
Yaƙin da Amurka da Isra'ila suka ƙaddamar kan Iran na ci gaba da haddasa matsaloli, musamman a ɓangaren makamashi na duniya. Hare-haren da ake kaiwa juna na ƙaruwa yayin da Iran ke jaddada cewa a shirye take ta ci gaba da yaƙi na tsawon lokaci. Hakan ya sa aka dakatar da zirga-zirgar man fetur a mashigin ruwan Hormuz, lamarin da ya jefa ƙasashen duniya cikin damuwa. Donald Trump ya yi kira ga ƙasashe su taimaka wajen sake buɗe mashigin, amma har yanzu babu wata ƙasa da ta fito fili ta amince da wannan buƙata. Rikicin ya janyo asarar tattalin arziki ga ƙasashen Gabas ta Tsakiya, tare da kawo cikas ga harkokin sufuri da kasuwanci a yankin. Ministan Makamashi na Afirka ta Kudu Gwede Mantashe ya bayyana cewa ƙorafe-ƙorafen da 'yan gwagwarmaya ke shiryawa ne ke hana ci gaba da sauri wajen fara manyan ayyukan haƙar man fetur da iskar gas a ƙasar. Wannan na zuwa ne yayin wani taron masu masana'antu, inda ya kuma danganta lamarin da matsin da ake fuskanta a kasuwar makamashi ta duniya sakamakon rikice-rikicen da ke faruwa a yankin Gabas ta Tsakiya. Rahotanni sun nuna cewa Afirka ta Kudu na da ɗimbin arzikin mai da iskar gas, wadda ake sa ran zai taimaka wajen bunƙasa tattalin arzikinta idan aka samu damar haƙowa ba tare da tsaiko ba. Yaƙin da Amurka da Isra'ila suka ƙaddamar kan Iran na ci gaba da haddasa matsaloli, musamman a ɓangaren makamashi na duniya. Hare-haren da ake kaiwa juna na ƙaruwa yayin da Iran ke jaddada cewa a shirye take ta ci gaba da yaƙi na tsawon lokaci. Hakan ya sa aka dakatar da zirga-zirgar man fetur a mashigin ruwan Hormuz, lamarin da ya jefa ƙasashen duniya cikin damuwa. Donald Trump ya yi kira ga ƙasashe su taimaka wajen sake buɗe mashigin, amma har yanzu babu wata ƙasa da ta fito fili ta amince da wannan buƙata. Rikicin ya janyo asarar tattalin arziki ga ƙasashen Gabas ta Tsakiya, tare da kawo cikas ga harkokin sufuri da kasuwanci a yankin. Amurka na fuskantar babbar asara a yaƙin da take yi da Iran, inda ake ƙiyasin tana kashe kusan dala biliyan 1 a kowace rana. Haka kuma rahotanni sun nuna cewa kimanin sojoji 20 sun rasa rayukansu yayin da aka yi hasarar wasu jiragen yaƙi. Kuɗin da ake kashewa na fitowa ne daga harajin jama'a da kuma bashin da gwamnati ke karɓa.
Lamarin da ke ƙara matsin tattalin arziki. Duk da haka, har yanzu ba a ga gudunmawar kuɗi kai tsaye daga ƙawayen Amurka a yankin Gulf ba. Ƙasashen Larabawa na nuna taka-tsantsan wajen shiga yaƙin saboda tsoron martanin Iran da kuma tasirin da hakan zai iya yi wa tattalin arzikinsu. Ana kuma hasashen cewa yaƙin na iya jawo hauhawar farashi da tsadar sufuri, wanda zai iya shafar rayuwar jama'a da tattalin arzikin duniya gaba ɗaya. Wasu masana na ganin cewa idan yaƙin ya ɗauki lokaci, zai iya haddasa koma baya mai tsanani ga tattalin arzikin Amurka. A siyasance kuwa, rikicin na iya shafar jam'iyyar Republican mai mulki, musamman idan ya jawo rashin goyon baya ga jama'a a zaɓukan da ke tafe. Rahotanni sun nuna cewa mafi yawan Amurkawa ba sa goyon bayan wannan yaƙi.
A rana ta 18 da faro yaƙin da Amurka ta ƙaddamar kan Iran, ɓangarorin na ci gaba da kai wa juna mabambantan hare-hare. A wani yanayi da Isra'ila ke tsananta hari kan rukunin gidajen jama'a wanda ke ci gaba da kashe ɗimbin fararen hula a Tehran da Lebanon. Ita kuwa Iran a nata ɓangaren na kai nata hare-haren ne kan manufofin Amurka da kuma tsakar birnin Tel Aviv, duk da yake Isra'ila na ikirarin cewa hare-haren ba sa mata mummunar ɓarna. Daidai lokacin da Donald Trump ke ganin turjiya daga ƙasashe da ya kira ƙawayen Amurka har ma da ƙungiyar tsaro ta NATO game da buƙatar shi ta ganin sun cusa kansu a wannan yaƙi ta hanyar aikewa da sojojinsu na ruwa zuwa mashigin Hormuz, tuni ƙasashen suka watsa mushi ƙasa a ido ta hanyar ƙin amincewa da bayar da taimakon, inda ƙungiyar Tarayyar Turai ke cewa ba ruwanta da shiga yaƙin da ba nata ba. A gefe guda, wani binciken ƙungiyar Amnesty International ya gano cewa tabbas Amurka ce ta kashe ƙananan yara 170 a ranar farko ta faro yaƙin kan Iran, sanadiyar makamai mai linzami da ta jefa kan wata makaranta a tsakar birnin Tehran, fadar gwamnatin Iran. Wannan rahoton binciken na Amnesty ya kori ikirarin da Amurka ta yi wajen ɗora alhakin harin kan Iran, bayan da ta ce makaman na Iran ba su da saiti, don haka ƙasar da kanta ce ta harba makaman tare da kashe jama'arta. Kamar sauran kwanaki 17 da suka gabata, an ci gaba da jiyo ƙarar fashe-fashe a sassan Iran da Isra'ila da kuma wasu daga cikin ƙasashen na yankin Gulf da Tehran ke farmakar manufofin Amurka a kansu. Hare-haren da bayanan ke cewa an shafe tsawon dare zuwa asubahin yau ana kai su. Duk da cewa ƙasashen Gulf na ci gaba da tare kaso mai yawa na makaman da Iran ke harbawa, ƙasar ta nanata cewa babu ƙasar da za ta kai wa hari na kai da kai face in ta bari an yi amfani da sararin samaniyar ta wajen kai mata hari, dalilin da ya sanya ta zafafa hare-hare kan Haɗaɗɗiyar Daular Larabawa. Da sanyin safiyar yau ne wasu hare-haren Isra'ila a cikin Iran suka sake kashe ƙananan yara, ciki har da jarirai da aka haifa babu jimawa, yayin da wani hari a Baghdad ya kashe mutum huɗu bayan da aka shiga musayar wuta tsakanin ƙungiyar da ke samun goyon bayan Iran da kuma sojin Amurka da ke ƙasar. A tsakar birnin Tel Aviv, baya ga wasu yankuna masu muhimmanci ga Isra'ila ne Iran ta kai harin na yau Talata, da bayanai ke cewa ya yi ɓarna matuƙa, duk da cewa ƙasar ta Yahudu na ci gaba da ikirarin cewa tana tare dukkanin makaman da Iran ke harbawa. A gefe guda kuwa, Hezbollah ta ci gaba da kai hare-hare arewacin Isra'ila, duk da yaƙin da dakarunta ke ci gaba da gwabzawa da sojin na Isra'ila a kan iyaka, inda wasu bayanai da kuma fayafayen bidiyo ke nuna yadda wata mummunar gobara ta tashi a arewacin na Isra'ila, wanda ya tilasta wa kwashe ɗimbin mutane a yankin bayan harin na Hezbollah. A ranar 28 ga watan Fabrairun da ya gabata ne Amurka da haɗin gwiwar Isra'ila suka ƙaddamar da hare-hare da makaman roka kan sassa da dama na birnin Tehran, wanda ya sabbaba faro yaƙi tsakaninsu da ƙasar ta yankin Gabas ta Tsakiya. Tun a ranar farko Amurkan ta kashe jagoran addini na Iran Ayatollah Ali Khamenei tare da wasu manyan kusoshin gwamnatin juyin juya hali ta ƙasar da ma ɗimbin fararen hula. A jimlance Iraniyawa 1,444 Amurka da Isra'ila suka kashe tare da jikkata wasu 18,551 bisa alƙaluman ma'aikatar lafiyar.
Amurka ta ce ta kai hare-hare wurare fiye da 5,000 a cikin ƙasar, yayin da Iran ta farmaki sansanin sojin Amurka 27 da ke yankin na Gabas ta Tsakiya, hare-haren da suka shafi ƙasashe 12. A gefe guda, Isra'ila ta ce mutane 15 Iran ta kashe mata daga faro yaƙin kawo yanzu, sai kuma wasu kusan 1,000 da aka jikkata, yayin da Amurka ta sanar da mutuwar sojoji 13 baya ga wasu mutane 20 da aka kashe a ƙasashen yankin Gulf yayin hare-haren na Iran. Iran ta yi ɓarna mai girma a Isra'ila saboda hare-haren makamai masu linzami da take ci gaba da kaiwa babu ƙaƙƙautawa. Haka zalika ƙasashen Gulf, Iran, Bahrain da Iraki da Jordan da kuma Kuwait da Oman, baya ga Qatar da Haɗaɗɗiyar Daular Larabawa da kuma Saudiyya, har ma da sansanin sojin Birtaniya a Cyprus. Isra'ila na ci gaba da ɓoye ɗimbin Yahudawa a gine-ginen da bom baya musu illa don kare rayukansu, sai dai hakan bai hana mutuwar mutane tara nan take ba, tare da jikkatar wasu fiye da 20 a hari guda da Iran ta kai Beit Shemesh ba.